بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu mata masu albarka da ‘yan uwanmu mata, barkanmu da wannan yini, ɗaya daga cikin yininnika na azumtan watan Ramadan, yini na shida, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma a ci gaba da tafsiri a wannan masallaci Masjidu Anas bin Malik da ke wannan gari na Rigasa, kuma a wannan yanki na Makera, a wannan jiha ta Kaduna, a ƙasanmu ta Najeriya, abin alfaharinmu. Allah ta'ala ya samu dace. Muna karatu cikin Suratu Saba, a inda jiya Alaramma Malam Awwal Musa ya tike a aya ta 36, a daidai lokacin da yayansa Malam Aminu baya nan a dalilin jarabawa. To a yau Allah ta'ala ya ara ma Malam Aminu zarafi, ya dawo don mu ɗora aya ta 37 insha Allah ta'ala, Suratu Saba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ba mu manta ba, ayoyi biyu da suka gabata tun daga faɗin Allah ta'ala, wa qalu nahnu aktharu amwalan Wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin, da ayan qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdiru walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ayoyi ne da Ubangiji Ta'ala ya ba mu labarin su masu faɗa da addini, sawa'un kafirai ko munafikai, a duk inda suke sukan yi alfahari da mulki ko kuma dukiya. Allah Ta'ala ya ba su amsa, ya maida musu da martani, ya ce ai arzikin ni ke badawa. In ka ga mutum da arziki, Allah ne ya bashi. In ka ga mutum da talauci, haka Allah Ta'ala ya kaddara masa. Sai dai mutane da yawa ba san wannan ba. Ubangiji Ta'ala yake cewa wama amwalukum wala auladukum, dukiyoyinku da kuke alfahari da su da ƴaƴayenku da kuke takama da su, ba su zamo ba billati tuqarribukum, ababan da za su kusantar da ku indana, zuwa ga Allah, zulfa, ku samu fada, ku samu kusanci. Kuɗi ko ‘ya'ya ba za su kusantar da mutum zuwa ga Allah ba, ya zama ɗan fada, ya zama ɗan gaban goshi, ya samu wani matsayi. Tsurar kuɗi ko tsurar ‘ya'ya ba sa ba da wannan matsayin. Sharaɗi, illa man amana, sai dai wanda ya ji tsoron Allah ya zama mai imani da dukiyar, ya ji tsoron Allah ya zama mai imani game da ‘ya'yan. Ai in muka kalli duniya, za mu ga dukiya da ‘ya'ya ana samun su a hannun musulmi, kuma ana samun su a hannun wanda ma ba musulmi ba. To sawa'un ko da musulmin ne, dukiyarsa tsura yawanta a ce ya mallaki miliyan kaza, biliyan kaza, wannan ba shi ne samar da matsayi a wurin Allah ba. ‘Ya'yansa 30, ‘ya'yansa 60, wannan ba shi ne ya ba shi dama in ya je gaban Allah sai ya zama ya samu wani babban matsayi ba. Ba da yawan dukiya ko yawan ‘ya'ya Allah ke ba mutum kusanci zuwa gare shi ba. Don kada masu dukiya su yi alfahari da dukiya. Da wannan yasa al-Imam al-Qurtubi yake cewa fasi'atur rizqi fi dunya, yalwar arziki a duniya, la tadullu ala sa'adati al-akhirah. Wannan baya nuni ga cewa mai hakan ya samu rabo aina a lahira. Wala tadhunnu amwalakum. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa kada ku yi tsammanin dukiyoyinku wa auladikum da kuwa ƴaƴayenku tughni ankum gadan shay'a, za su iya wadata muku wani abu gobe. Wace goban ake nufi? Ban ji ba. Goban lahira. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ba goban gobe ba, goban lahira. Yawan dukiya ba shine matsayi a wurin Allah ba a lahira. Yawan 'ya'ya ba shine matsayi ba a wurin Allah a lahira. A'a, ya za a yi mai dukiya ya samu matsayi? Ya za a yi mai yawan 'ya'ya ya samu fada a wurin Allah? Illa man aman, sai wanda ya imani da Allah da dukiyarsa. Allah ya kawo dukiyan ya bashi, ya zama yana fitar da haƙƙin Allah a ciki, tun daga zakka, haƙƙin iyaye, haƙƙin 'yan uwa na kusa, haƙƙin marasa shi, haƙƙin talakawa, haƙƙin gajiyayyu, yana fitarwa. Wannan shine illa man amana. Farko dai ya samo dukiyan ta hanya mai tsafta, kuma ya kashe ta ta hanyar da Allah yake so. Allah baya son ka tara dukiya ta hanya wadda take mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masahabbai wata rana, ittaqullaha wa ajmilu fir rizq, ittaqullaha wa ajmilu fir rizq. Yace ku ji tsoron Allah, wa ajmilu, kuma ku kyautata ku tsaftace, fir rizqi, wajen neman abinci. Ku kyautata ku tsaftace wajen neman abinci. Karka yadda dukiyarka ta zama haramun. Karka yadda hanyar cin abincinka ya zama mara tsafta. Kaga wai a yau ne ake da mutane wanda sunansu 'yan a gyaro ta a bakin kotu. Suna nan a zaune a bakin kotu. Idan aka kawo ƙaran mutum wurin alƙali, kuma mutumin ba shi da gaskiya, sai je ya same su, ya ce na fahimci alƙalin nan zai ɗaure ne, ya za a yi ne? Sai su ce in dai ka haɗa kai da mu ba zai ɗaure ka ba. To ya za a yi? Sai su yi tsada, a kawo kuɗi a ba su. Gobe za a shiga kotun ko jibi. Suna zuwa sai su samu alƙali, sai su ce alƙali, eh, an kawo ƙaran wani ɗan uwanmu, kuma gobe ne shiga kotun. Suna ka alƙali, wannan mutumin mutumin kirki ne, sharri za a mai. Sai su aje ma alƙali nashi.
Sai a je wurin rajistara a aje mishi nashi, sai a je wurin prosecutor a aje mai nashi, sai a zo wurin 'yan kusa da alkali, 'yan aike, su ma sai a ba su nasu idan marasa imani ne. Washe gari ana zuwa kotu, sai ga alkali ya kori karan. Ɗaure shi da za a yi a matsayin shi na mara gaskiya, an fasa ɗaure shi, saboda wasu mutane suna nan a bakin kotu, sunansu 'yan a gyaro ta. Idan ta ɓaci maka za a ɗaure ka, su za su gyara, ba za a ɗaure ka ba. Kaga dukiyar da za a ba su halattatta ce ko haramtatta? Haramtatta ce. An hana shahadatu zur, an hana shaida ta ƙarya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana kishingide, sai ya ce masahabbai: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Kuna so in baku labari mafi girman laifi?" Suka ce: "Ya Rasulullah, ya gaya mana." Yace: "Al-ishraku billahi wa uququl walidain." Shirka da Allah da cutar da rayuwar iyaye, barin rayuwarsu cikin wahala, rashin ɗaukar nauyinsu. Mai riwayan hadisin ya ce: wa kana muttaki'an, sanda Annabi ya faɗi wannan yana kishin gida ne. Fajalas, sai ya koma ya zauna, sai ya ce: "Ala wa qawlu zur." Daga cikin manyan laifuffuka akwai faɗin ƙarya. Ala wa shahadatu zur. Daga cikin manyan laifuffuka akwai shaida ta ƙarya. Mutum ya ba da shaida ƙarya akan wani, ɗan wuta ne wannan. In kana neman original ɗan wuta, to mai ba da shaida ta me? Ta ƙarya. Hanyar cin abinci su kenan, haramtaccen hanya. Akwai wanda hanyar cin abincinsu haramtatta shine su duba fuloti na wani, su je su kirkiri takardu su sayan ma da wani. A shekara 10 ana shari'a, shekara 10, su ɗauki lauya wanda shi ma hanyar cin abincin shi haramtatta ne, su yi ta ba shi kuɗi, yana zuwa yana juya magana a kotu, har kai mai ƙaran sai ka haƙura ka ce Allah ya isa. Su kuma hanyar cin abincinsu kenan. Wata kuma hanyar cin abincinta budurwa ce mayaudariya, samarinta guda shida. Kowa in yazo sai ta ce kai nike so, kowa in yazo kai nike so, kowa in yazo kai nike so. Ta amshi kuɗin wannan, ta amshi kuɗin wancan, ta amshi kuɗin wancan, ta nuna shi za ta aura. A ƙarshen al'amari ta yi watsi da su gaba ɗaya, kila ma ba za ta auri kowa ba. To ta sani da ita da uwarta za su yi shari'a a gaban Allah da wannan mutanen da wayannan mutanen da suka cuta. Duk abin da ta karɓa haramun ne, domin haram ne ki amshi kuɗin mutum kin san ba za ki mai ma. Ke ma uwar da ake kamawa kina ci, ke ma ki sani kin ci haramun. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi ingantacce, yace: "Ayyuma jismin nabata bil haram", duk jikin da ya ginu da haramun, fannaru aula bihi, wuta ita tafi cancanta da jikin, sai an miƙa mu wuta ta ci rabanta. Duk jikin da aka ci haramun a cikinsa, sai an miƙa mu wuta ta ci rabanta. Cin haramun, jama'a, yana hana amsan ibada, yana hana tsaftatuwar zuciya, yana hana karɓan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labari wata rana, yana cewa: "Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar", su zai shigo ba. Wata karuwa ce, ita ta nan take cin abinci, ta ɗauka ya halatta. Wata kuma tana nan aikinta women trafficking, ɗaukan 'yan mata tana kai ma manyan mutane, ana biyan ta mai kuɗi. Sai ce ina son mai kama kaza, mai kama kaza. Sai ta ce ina da su suna nan daƙwale, ina da su tsala tsala daƙwale. Sai ta samu wata jika jika ko ina masha Allah, sai ta kawo mai. Ce to wannan kuma nawa ne? Ana cinikinsu ba kamar yadda ake cinikin riga gwanjo. Wannan nawa? Mai gwanjo yana cewa 500, tana a 300, yana a ni ma ban sare ta a haka ba. Ana wannan kuma nawa ne? Ce ai wannan da kake gani mai tsada ce, ai ba zan taɓa mika maka wannan ba sai ka bani 100,000. Ce ba hajiya, a duba mana, bari dai in baki 50. Ce a ina, baka shirya ba, ke zo mu tafi. A hajiya, kan me haka mana? A kawo 70,000 a bata. Sai ta ce to wannan na yarinyan ne, ina nawa? Wannan na yarinyan ne? Sai ya ce a kake da mu je ki da wannan, ita zan sallame ta. Haka suke yi. Ana yi a ƙasar Najeriya, ana yi daga Najeriya ɗabi yara har ƙasashen duniya, sai a kai yara har Italy, abin kunya, har wani yanki na Saudiya ana kai yara aje a aje a matsayin women trafficking, fataucin mataye. Jama'a, wannan kuɗi da ake samu haramtattun kuɗaɗe ne, ba halattattu ba ne.
Allah baya son su. Allah baya maraba da wannan kuɗaɗen. ‘Yan uwa masu albarka, mu tsaftace hanyar neman kuɗinmu. Hadithi ya tabbata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in." Kafafuwan bawa ba za su wuce ba daga filin kiyama har ya wuce aljanna sai ya amsa tambaya huɗu. In ya ci jarabawansu sai ya wuce. Abu na farko, an umrihi fima afnah. Sai an masa tambaya shekarun rayuwarsa yayi da su. Mutum ya fara bayani, tun da na zama baligi, tun da na zama baliga, sai ina kaza, sai ina kaza. Sai ka yi bayanin shekarun rayuwanka gaba ɗaya da abin da ka aikata a cikinsu. Abu na biyu, wa an shababihi fima ablah. Budurwantakarki, samartakanka, sai ka yi bayanin ya ka karar da shi. Ka karar da shi ne a tsafta da kunya, ko kin karar da shi ne a bibiyar ɗakunan mazaje, kina miƙa kanki, Allah ya sauwaƙe. Sai kin yi bayani. Annabi ya ce, wa an ilmihi fima amila bih. Sai ya ba Allah bayani, ilimin da ya koya ya yi aiki da shi ko bai ba. Na ƙarshe, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai ya yi bayanin kuɗinsa, ta ina ya same su, kuma ta ina ya kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yar uwa, kin shirya amsa wayannan tambayoyi? ‘Yar uwa, wani ganganci ya kai ki? Kina budurwa kyakkyawa, mai kyakkyawan halitta, tsaftatatta a gaban iyayenta. Maimakon ki natsu, ki ji tsoron Allah, Allah ya baki mafita, ya baki jaruman matasa masu kishi, masu kunya, wanda suka san mutunci, suka san daraja, suka san karamci, ya aure ki, ya aje ki, ya tsara haƙƙinki, ki haifi 'ya'ya kina alfahari da mijinki, shi ma yana alfahari da wa? Matarsa. Sai ki koma biye ma matasa marasa ji, ana sa ki a lungu ana jagwalgwalawa, ana kai ki ɗaki ana jagwalgwalawa, ana gayyatan ki fati, kin zama kamar mara ƙwaƙwalwa, mara hankali, kina miƙa kanki, kina gani wai soyayya ne. Allah ya aje ki dirarra kyakkyawa, Allah ya miki ƙirji mai kyau, kin miƙa ma matasan banza sun lalata. Ki bari ki aure, wani bawan Allah ya more ki, ki samu aljannan Allah, kin miƙa ma banza a waje yana baki 200, 500. Saboda rashin hankali. Yana yaudarar ki da waya, touching, saboda ya riga ya gane cewa ke makwaɗaiciya ce. Yana gayyatan ki fati, ya gane cewa gidanku akwai yunwa. Ƙarshe bayan kin gama abin da kike, duniya ta ɗauki hotonki, sai ki nemi na ƙwarai ya zo, na ƙwarai ba zai zo ba, saboda ya riga ya ga duniya, ya ganki a hoton duniya, an gaya mishi ko ke wace ce. Ƙur'ani ya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu." Ki ji tsoron Allah, ki natsu ki gani in Allah bai baki natsatse ba. Ai Ƙur'ani ya ce mana, "Al-khabithatu lil khabithin." Wanda suka lalace, wanda za su aure su sune lalatattu. Wal khabithuna lil khabithat. Mazan da suka lalace, matan su irin su ne. Wat tayyibatu lit tayyibin. Tsaftatan mata masu kunya, masu kamun kai suna nan tare da irin su. Wat tayyibuna lit tayyibat. Tsaftatan maza abokan zaman su tsaftatan mata. Allah ya faɗi wannan kuma Allah ba zai saba ba. Ki ji tsoron Allah ki gani, Allah ba zai baki ɗan iska ba. Ki lalace ki gani, Allah ba zai taɓa kawo mutumin kirki alaramma irin malami ne ya ce yana son ki ba, ba zai yiwu ba. Sai Allah ya nuna mai. Don Allah ba zai cutar da shi ba. Yana neman uwa ta gari ne, ba yadda za a haɗa shi da irinki. ‘Yar uwa mai albarka mai jin wa'azi, ki kama kanki. Duniya tana cike da wasu matasa marasa ji, suna neman kuɗi ne kawai don makwaɗaitan 'yan mata. Kuɗi suke nemowa su aje saboda irinki da aka gane gidanku talauci ya yawa. Talauci ya muku rumfa. Talauci ya riga ya mai da ku abin da ya mai da ku. Saboda ƙarshe abin da zai faru, sai a wayi gari kina nan ke kuma talaucin ya miki yawa. Da ya zo ya miki, ya kaɗa miki 2,000, 3,000, sai ki ɗauka kin ga masoyi. Kin ga masoyi. Allah ya sauke. ‘Yan uwa masu albarka, inda duk ka samo kuɗinka da inda ka kashe su, sai ka amsa tambaya a wurin Allah. Allah ta'ala ya ce, kuɗinku da ‘ya'yanku ba za su kusanto da ku zuwa gare ni ba, illa man aman, sai wanda ya nemi kuɗin ta hanyar imani kuma ya kashe su ta hanyar tsoron Allah. A yau sai a ce ana biki, kaga yadda ake canjin naira, ana liƙi.
A jikin ɗan asharalle. Wannan uwar da uban da suka dinga wannan liƙin a anguwansu gaba ɗaya ba su taɓa ba masallacin anguwansu abin da ya kai ₦2,000 ba. Ba su taɓa ba. In ma aka ce yau Juma'a ana neman taimako, ko yau Laraba ana neman taimako, ko Lahadi, an yi wutan tsiya ya aje 20 ko 50 a cikin robar masallaci ta neman taimako. Idan aka gama amsan taimakon masallaci aka zube, Allah wallahi wani lokaci har kakan ji kunya an ka kalla. Wallahi jama'a, hadda ₦5, hadda ₦10. Haka ake sawa a cikin roban masallaci. Wallahi wata ya gagga, wata ma wallahi bas ba yadda za a yi da ita, kawai an jefa ta ne don shi ma wanda ya ba da ta ba yadda zai da ita. Amma an nemo kuɗi masu daraja masu tsada ana liƙi ga maroki, wai yau zai aurar da shi ko za ta aurar da ita. An yi magana ta ce bikin ɗaya rana. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Malamai suna cewa idan ka ga an yi aure ba ta ganin darajar shi, bai ganin darajar ta kwata-kwata, to a bincika a gani me aka yi wa Allah lokacin neman auren, me aka yi wa Allah shi ma ya rama, me aka yi masa. An saki layin Allah, shi ma Allah sai ya jarabce ku. ‘Yan uwa, babu wanda zai kusanci Allah a matsayin shi na mai dukiya sai wanda ya ji tsoron Allah wajen neman dukiyarsa kuma ya kashe su hanyar da Allah yake so. Haka kuma ‘ya'ya, ka haifi ‘ya'ya masu tsafta kuma ka tarbiyyance su tarbiyya ta musulunci, ka ɗora su a gwadabe mai kyau, ka dinga tsayawa tsayin nika ka ga cewa sun bi Allah. To wannan ne kaɗai ‘ya'yanka za su kusantar da kai zuwa ga Allah idan kiyama mai ta tsaya. ‘Yan uwa masu albarka, an ce lokacin da wani malami daga cikin magabata, Imamu Tawus, ya karanta ayan nan cewa dukiya da ‘ya'ya ba ta kusantar da mai so zuwa ga Allah sai ya yi imani da Allah wa amila saliha, kuma ya aikata aiki na mai nagari. Imamu Tawus tun daga ranar sai ya koma yin addu'a, sai yana cewa: Allahumma rzuqni al-imana wal amala, Allah ka azurta ni imani kadai da kuma aiki na ƙwarai, wa jannibni al-mala wal walada, ka raba ni da dukiya, ban ma san 'ya'ya. Shi addu'a da ya koma yana yi kenan, yace: ya Allah, ban san dukiya, ban san 'ya'ya, ka azurta ni da imani da aiki na gari. Aka ce: me yasa kake cewa baka san dukiya, baka san 'ya'ya? Yace: fa inni sami'tu fima awhait, ni na ji cikin abin da Allah kai wahayi ga manzonka, ka ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Tunda ka ce dukiya da 'ya'ya ba su kusantar da mutum gare ka, Allah mai amfanin su, bana son su, ka bani imani, ka bani aiki na gari. Ku duba addu'an da yake yi. Addu'an nan ta yi girma ko ba ta yi girma ba? Shi kwata-kwata bai san dukiya, bai san 'ya'ya, so da ya ji an ce ba sa kusantar da mutane zuwa ga Allah. Al-Imam al-Qurtubi da ya kalli wannan magana ta Imam Tawus sai ya ce: qawlu Tawus fihi nazar, wannan magana na Imam Tawus akwai abin dubawa a ciki. Wal ma'ana wallahu a'lam, yace ma'anan maganar sa Allah shine mafi sani, yana nufin jannibnil mala wal walad, Allah ya nesanta shi da 'ya'ya da wa dukiya, al mutghiyaini, wa'inda suke hana ma mutum bin Allah. Kun gane karatun? Wato a raba shi da 'ya'yan da ba za su bar uba ya buwa, a raba shi da dukiyar da ba za su bar mai ita ta bi Allah ba. An gane karatun? Au alladaini la khaira fihima, ko kuma dukiya da 'ya'ya wanda babu alkhairi a cikin su. Fa amma almalu salih, amma dukiya in ta zama ta gari, wal waladu salih, da 'ya'ya na gari, lirrajuli salih, kuma suka fada hannun mutum na gari, fa ni'ma hadha, madalla. Ko ba madalla ba? Dukiya ta gari, 'ya'ya na gari a hannun mutum na gari, madalla. Tunda dukiyar ta gari ce kuma ta fada hannun mutum na gari, kaga zai sarrafa ta inda Allah yake so. Tunda 'ya'yan na gari ne a hannun uba na gari, kaga zai ɗora su akan tafarki na gari. Amma dukiya da 'ya'ya wanda ba na gari ba, ba masu tsafta ba, tir da su. Don wallahi sai sun ma asaran rahama da ke wurin Allah ta'ala. Ka duba magabata. Mu ko yanzu akwai wanda in ta rasa haihuwa takan ce: Allah, ko ma wani iri ne ka bani. Na'am, mun ji amma ni labarin matar da aka ce ba ta haihuwa haka, sai aka yi mata amarya, tana zuwa ita kuma sai ta haihu. Da ta buɗe baki sai ta ce: ya Allah, ka bani ko dan iska ne ni ma. Kusan inda ta kalla ita? Ita ba ta kalli nagartan yaron ba, ita abin da ta kalla gado.
Kun gane karatun ai? Gado kawai ta kalla. Shine wannan, in baban ya mutu za a yi gado mai yawa. Ita ko abin da za ta samu bai wuce 1 bisa 8 ɗin nan, ta kama hanya ta gaba. Dan kuɗin ba yawa, amma ɗanta zai jawo mata kuɗi mai yawa. Shi yasa ta ce, "Allah, ko ɗan iska ka bani." Eh, tunda ta san an tashi rabon gado za a ba da nagari da ɗan iska, in dai ba shi ya kashe uban shi ba. Kawai duk iskancin shi sai an ba shi gado. Ko shi ne shugaban gidan karuwai, baban shi ya mutu, zai zauna a bashi miliyoyin shi ya gaba. Inda zai sa a hana masa gado, inda shi ne ya mai ya kashe uban, ba wanda zai hana shi gadonsa ko da ɗan iska ne. Kun ji abin da ta kalla ita, ita ba ta ɗan ko da ɗan iska ne. Magabata suna cewa, "Ya Allah, kaka ba mu idan ba mutanen kirki ba ne." Ƙur'ani ya nuna mana lallai magabata suna roƙon Allah ‘ya'ya, amma dai na gari, ba kawai ka ce a baka ɗa ba. Ali Imran take ce mana, hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Sai Allah ka bani kyautan zurriyatan tayyiba, zuriya ta gari, Allah kai ne mai sauraron addu'a. Ku duba ku gani, annabin Allah ya roki a bashi ‘ya'ya. Haka suratu Maryam, Ubangiji ta'ala ya ce, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyan. Kun gani? Sai ya ce waj'alhu rabbi radiya. Allah ka sa dan ya zama wanda kai kake so, ka yadda da shi, ɗa na gari. Kenan ke ma ya kamata an zaki roki Allah ƴaƴa, ki ce a baki na me? Kar ki ja baki ki shiru, Allah ka bani haihuwa. Allah sai ki haifi kadangare wallahi. Ba ke kika ce Allah baki haihuwa, wallahi sai ki haifi kadangare. Kuma duk inda kika biya biki, ai shi bai san inda ya fito ba, jikin ki ya fito. Ya dane jikin ki yana son a bashi nono, ki ce na shiga uku. Kuma dole ki mika mai nono ya sha. Waye ya be shi? Ki daina cewa Allah ya baki haihuwa, ki ce Allah ya baki haihuwa na gari. Wallahi sai ki haifi biri, ko ki haifi bunsuru, ko ki haifi zakara, ko ki haifi kadangare, ko ki haifi kwado, kuma a cikinki ke kika tsuguna kuma ya sako. Wa ma zalika ala Allah, wannan ba zai gagare Allah ba, tunda dai cewa kuke kawai a baku haihuwa, ku dinga cewa a baku na me? Na gari. Kila ma baku cewa a baku na gari ne, shi yasa ga yanan duniya ta cika da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imana kawai mutum sai ya ce a bashi haihuwa, ba za ku ce a baku na gari ba. Qur'ani ya ba mu labari a suratu Anbiya, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan. Kaga ya roki da, ya roki da a bashi da. Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu. Dan ka gane dan na ƙwarai ne, innahum kanu yusari'una fil khairat, haka suke tsere wajen aikata alkhairi da uban da maman da dan. Wa yad'una raghaban, suna roƙon Allah, suna bauta ma Allah a kowane yanayi. Wa kanu lana khashi'in, Allah ya ce suna masu jin tsoro na. Irin ƴaƴan da ake so kenan, ƴaƴan da za su haɗa hannu da su da iyayensu a bi Allah, a bauta ma Allah. Ubangiji ta'ala ya ba mu labari a suratul Furqan, mu'minai ma sun roki Allah a ba su ƴaƴa na gari. A ina? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suka ce ya Allah, hab lana, kai mana kyauta, min azwajina, na matanmu na aure, ka ba mu kyautan matan aure, wa zurriyatina, da ƴaƴan da za mu haifa, qurrata a'yunin, su zama waɗanda za su zama mana sanyin zuciya, su dinga daɗaɗa mana rai wajen bin Allah. In mun gansu suna bin Allah, mu dinga jin daɗi. Da Allah uwa, ya kike ji in kika ga ɗanki zai je masallaci? Ya kike ji in kika ji ɗanki na karatun Alƙur'ani? Wata mata ta wata ce, "Malam, wallahi kullum sai na yi kuka." Na ce, "Me yasa?" Ta ce, "Yaron nan Allah ya bashi murya, in ya zo na yana karatu in ta kuka." Ɗanta ne ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ta zauna ta kuka, ta kuka. Wannan ya nuna maka yadda wannan ta san muhimmancin Qur'ani. Da yaron nan zai zo yana waƙa irin na breka ko irin na smoker ko irin na bulldozer, to Allah kaɗai ya san abin da za ta yi. Ce na shiga uku, Allah ka jarabce ni, ka bani ɗan iska. To mutanen kirki ne? O, in ku kuna jin mutanen kirki ne, mu mun faɗi, duniya ma tana ji. Ai su suka lalata duniya a yanzu, ko ba su suka lalata duniya ba? A duba wayoyinku a gani, in ba wanda Allah ya tsare ba. Breaker na nan, smoker na nan, bulldozer na nan, controller na nan, kowa na nan a ciki.
Kowa duk kun sa kuna jin daɗi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu. Wannan zai nuna mana cewa ba laifi ba ne ka ce Allah ya baka 'ya'ya, amma ka ce a baka nagari. An gane ko? Wannan magana mun kawo ta ne saboda maganar Imamu Tawus da yayi, ya ce shi bai ma san 'ya'yan, bai ma san dukiyan. Imamu Al-Qurtubi ya ce a'a, mu fahimci maganar Imamu Tawus yana nufin bai san kowane irin 'ya'ya sai na me? Sai nagari. In aka yi dace da almalu salih da alwaladu salih, aka bai kama mai arrajulu salih, kaga madalla, sai rajulu salih ya kashe malu salih ta hanyar da ya dace, fi tariqatin saliha. Haka ne ko? Mutumin kirki ya kashe dukiya nagartatta ta hanyar da Allah yake so. To a nan ne aka ce illa man amana wa amila saliha, sai wanda aka ba dukiya da 'ya'ya suka sarrafa dukiyan ta hanyar imani da Allah, hanyar ayyuka na gari, gina masallatai, gina makarantu, ɗaukan nauyin karatuttukan malumma don isar da da'awa, siyan littattafai a raba ma ɗalibai su karanta, ɗaukan nauyin marayu su ma su ji kamar masu 'ya'ya, taimaka ma gwagwaran mataye da aka rasu aka bar su da 'ya'ya, taimaka ma miskinan mutane da fakirai, taimaka ma gajiyayyu wanda ba za su iya nema ba saboda sun rasa wasu gaɓoɓin jikinsu, kamar guragu, kamar masu guntulallen hannu, kamar makafi, kamar kutare, a taimaka musu domin ba za su iya nema ba. Yin wannan yana daga cikin wa'amila mai saliha, an ɗauko kuɗi an sa a hanyar da mai ta dace. Ubangiji ta'ala yana nuna mana Allah na son mutanen da suka san cewa a cikin kuɗinsu akwai haƙƙin wasu. Ba kawai a baka kuɗi baka ce nawa ne ni kaɗai, daga ni sai matata da 'ya'yana. Mutumin da ya san a kuɗin shi akwai haƙƙin wasu, Allah ya ce ina son su. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Su sun san a dukiyarsa akwai haqq, akwai wani right, akwai wani yanki da aka ware haƙƙi ne lissa'il, ga wanda zai zo ya ce don Allah ka taimake ni, ba ni da shi. Ka fahimci cewa lallai bayi da shi, ka ce ungo, cikin daɗin rai, cikin sakakkiyar fuska, ba ka haɗa rai ba, ka dungura mai talla ungo, kun ishi mutane maroƙan tsiya kawai. Ka ce kenan gobe kai ya dawo? A'a, babu komai wane, babu komai, yanayi ne, rayuwa ce, ai ta haƙuri, ga wannan, Allah ya rufa mana asiri, aje a amfani da shi. Ce Alhaji na gode, Allah saka da alkhairi, kai fuskarka da walwala, shi ma ya juya yana walwala. Wallahi baka sani ba, kila duk addu'o'in da kake ba a amsa ba, sai radda ya nashi akan ka sai a amsa. Kila kullun kana cewa Allah ya shirye ma da yaya, Allah bai amsa ba, sai radda ka bashi sadaka ya ce ya Alhaji Allah ya shirye ma da yaranka, kila a ranan sai Allah ya me sai ya amsa. Kila kullun kana fama da wani ciwo, ko matarka ko ɗanka, ana ta addu'a Allah bai biya buƙata ba, sai ya radda ka taimaki wani ya ce damuwa in kana da ita, bakin ciki in kana da shi, wata damuwa da ta dame ka, Allah ya yaye ma. Wallahi kila a ranar ne Allah zai me zai yaye ma. Baka san wanda zai addu'a Allah ya amsa a kanka ba, baka sani ba. Mu daina raina addu'an ƴan uwa musulmi. To abin da za ka yi ai maka addu'a ka yi, musamman iyaye da suke da 'ya'ya, ku dinga yin abin da za a yi muku addu'a kan 'ya'yanku. Mutum ka bashi ka ce, ya ce maka Allah ya shirya ma da zuriyarka. Kaga addu'an nan? Kaga addu'an nan babba ce, babba ce. Saboda ƴan uwa masu albarka, duka wannan idan muka kalla za mu ga al'amalu salih na da faɗi. Ba za mu iya iyakanta cewa kaza ne al'amalu salih ba. Duk wani abin da Allah yake so a yi da kuɗi, ka je ka yi, Allah yana so, zai baka ladan. Dubi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zuba dukiya wajen jihadi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Wani wuri ya ce ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه. Ka cire dukiya ka bayar ba dan baka son kuɗin ba. Wa za ka ba? Zawil qurba, ‘yan uwanka na kusa, taimake su su gane ɗan uwansu yana tausayin su.
Dhawil qurba wal yatama, a duba marayu, wal masakin, a duba mabukata, wa ibn sabil, da wanda guzurin shi yanke, wasa'ilin, da wanda zai zo gidanka ya ce don Allah ka taimake ni, wa fir riqab, ka je ka biya a prison a ento mutanen da aka sama dan wani fine, wato abin da ake ce ma tara da bai taka kara ya me, ka ento su su fito tunda yanzu ba bayi. Wa fi riqab wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirin fil ba'sa wad-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Mahallu shahid wa ata al-mala ala hubbi, ka cire dukiya ka bayar ba dan baka so ba, ba dan baka so ba. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعد للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Suna ciyar da dukiya fi sarra, suna cikin yalwa, والضراء, ko da ana cikin ma abin bayawa, in wani ya zo wanda ya fi su tsanani sai su ɗauka su yi me su bashi. Allah na son a yi imani wajen kashe kuɗi. Ubangiji ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani wajen kashe kuɗi, suka yi yadda ya dace, suka yi aiki nagari, fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi bima amilu, suna da jaza'u dhi'f, sakamako double, double reward, sakamako ninki inji Allah, bima amilu, saboda abin da me suka aikata. Ai jaza'ul amal, za a ba su sakamakon aikin su alhasana, wanda yake mai kyau, mathalan bi ashrin, wato duk guda ɗaya, alhasana mathalan bi ashirin, kyakkyawa guda ɗaya in sun yi sai a ba su 10. An ninka ko ba ninka ba? Kayi ɗaya an baka 10, sau nawa aka ninka kenan? Eh, so 10. Kayi ɗaya an baka 10, kaga an ninka ɗayan ka so 10. Fa akthar, har ma ya wuce haka. Hadisi manzo Allah ya ce 10, sai ya ce ila 700 dha'fin, ya ce zuwa ninki 700, ya ce ila adhafin mai kathira, zuwa ninki mai yawa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce bayan mun ba su wannan sakamakon, wa hum fil ghurufati, kuma za su samu kansu cikin wasu ɗakuna, ɗakuna, ghurfa ɗaki ɗaya, ghurufat ɗakuna, za a ba su wasu ɗakuna min aljanna, a aljanna, aminun, za su zauna cikin aminci, min almauti, sun amintu, mutuwa ta tafi kenan. Ba za su shiga aljanna suna tunanin wata rana za a yanke jin daɗin ba ta hanyar mutuwa. A'a. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta bil maut, za a zo da mutuwa gobe kiyama. Za a zo da mutuwa bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta ma sun shiga wuta. Yu'ta bil maut, sai a zo da mutuwa ala surati kabshin amlah, wa fi riwayatin ala surati kabshin aqran, kamar rago mai ƙaho. Fayuda, sai a aje wannan mutuwan bainal jannati wan nar, tsakanin wuta da me da aljanna. Fayudhbah, sai Allah ya ce a yanka ta. Ana gama yanka mutuwa, ta mutu kenan. Fayunadi munadin, sai wani mai kira ya kira, sai ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna. Allah ka samu za a kira. Ya Allah ka tausaya mana, ka samu za a kira. Allah ka raba mu da wahala a lahira. Ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun la maut, ku dawwama a aljanna, mutuwa babu, mutuwa babu. Sai ya juya ya ce wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, khuludun la maut, ku dawwama a cikin azaba ba mutuwa. La ilaha illallah. Ka kumanta in azaba ce azaba, dama yan wuta za su roki Malik, za su ce ka ce Allah ya kashe mu mu huta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya kai Maliku ka ce Allah ya kashe mu, azaba ta yi zafi. Sai ya ce qala innakum makithun, Allah ya ce in ga muku haka za ku yi ta zama, ai ba mutuwa. Thumma la yamutu fiha, ba mutuwa a cikin wuta, kuma babu rayuwa mai daɗi. Ba mutuwa, ba rayuwa mai daɗi. A aljanna kuma ba mutuwa amma rayuwa mai daɗi, hayatan tayyiba. An ce lokacin da wannan mala'ika zai yi wannan kira, fa yazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim, sai yan aljanna su ƙara farin ciki akan farin cikin su na da. Wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, su kuma yan wuta bakin cikin su ya ƙaro akan bakin cikin da da suna cikin bakin cikin azaba, yanzu kuma an ce ba ranan fita, bakin ciki zai ƙaru.
Su kuma wancan da suna cikin daɗin rahama da ni'imtuwa, yanzu an ce babu mutuwa, babu fita, dawwama. Shin ni'imar za ta ƙaru? Murnan za ta ƙaru? Za ta ƙaru. Yan uwa masu albarka, wannan tabbaci haka yake. Wai wani irin ɗaki za su zauna? Hadisi ya tabbata, al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo riwayan irin ɗakin 'yan aljanna. Subhanallah, ya ce inna fil jannati la ghurafan, a cikin aljanna akwai wani ɗaki, akwai wasu ɗakuna, tura zuhuruha min butuniha, ana ganin bayan su ta cikin su. Mana idan kana ciki kana ganin wajen, in kana waje kuma kana ganin cikin. Kai ka ce glass da glass, ka ce ginin glass da glass na ciki kana ganin waje in kana ciki, kana waje kana ganin ciki. Faƙalar al'arabi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ɗakin, sai wani bakauyen Balarabe ya ce, liman hiya, ɗakunan nawaye ya Rasulullah? Suwa za su shiga wannan ɗakin? ‘Yar uwa mai albarka, ya ke ‘yar uwa mai albarka, saurara ki ji masu ɗakin. In baki cikin su, ki maza maza ki zama, ta bakin mai ahalari, fi ma baqi alaihi min umrihi, cikin abin da ya rage na rayuwarki daure ki zama. In kuma kina ciki, ƙara tabbata. Sai ya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗakunan liman tayyabal kalam, ga mutumin da duk sanda ya buɗe baki zai yi magana yakan faɗi mai kyau, ko da ya karanta Ƙur'ani, ko ya zikirin Allah, ko ya umarni da mai kyau, ko ya hani da wane taimamiji magana mai daɗi wanda zai fita ba tare da yana cikin bakin ciki ba, ta yi masa magana ba kamar tana mai tsawa, ka ce uwar da ta haifi. Liman tayyabal kalam, ba ta batsa. Liman tayyabal kalam, ba ta maganganun iskanci. Liman tayyabal kalam, ba ta keɓancewa da mijinta a ɗakin aure kuma da safe ta kira ƙawa tana ba ta labarin yadda suka yi spending last night, ba ta yi. Liman tayyabal kalam, wanda duk sanda ta zauna a cikin mutane magananta na girmamawa ne, ba ta raina mutane. Liman tayyabal kalam, ita ce wadda duk lokacin da ta buɗe baki ba ta faɗi sai alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, ba ta magana sai alkhairi. Annabi ya ce kun ji ɗakin na masu faɗin magana ne mai kyau, ba ta zagi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ba ta zagi. Mutum na biyu da za a ba shi ɗakin nan, wa at'ama ta'am, mutumin da yake ciyar da waɗanda ba su da shi abinci. Tana gane cewa abin da Allah ya ba ta fa ba ba wasu ba, saboda in ta samu sai ta tuna da waɗanda me ba su da shi, ba su da shi. Ku tuna yau kwana nawa nake ce muku, jami'in soja ne na ruwa ya sai buhun shinkafa 5,000 ya sa aka raba ma mutane, ya ce su yi mai addu'a kuma su yi ma Najeriya addu'a, halin da take ciki ta kuɓuta daga halin da take ciki. Ka duba bawan Allah, shi kaɗai ƙwallin ƙwal ya ce a ciyar da abinci a yi ma Najeriya. Jama'a, kuna da labarin abin da ke faruwa kwanakin nan kuwa? Kun ji me ke faruwa a yankin Zamfara kuwa? Ba kwa ji. Ba ku ji me ya faru a yankin Southern Kaduna ba ko? Subhanallah. To abin da ke faruwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi. Ba ku ji wani hari da aka yi ma sojojin Najeriya ba a Maiduguri ko? Abin babu daɗi a cikin wannan watan Ramadanan. Jama'a suna sansani, musulmin sun ware, sun yi sallar tarawihi, hafizin soja ya ja su sallah, ya karanta Ƙur'ani da ka, an koma an zauna ana cikin ambaton Allah. Kankace kobo kawai jama'a aka mamaye su. Wai mai kai hari yana ce ma kanshi musulmi, kuma ya kawo ma musulmi mai hari, sun gama tarawihi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Abin ba daɗin ji. Sai ga wani ya sai shinkafa ya raba, ya ce ayi makasa addu'a, halin da ƙasar nan ke ciki tana buƙatar addu'a. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ita ce ƙasar mu, Allah ita muke alfahari da ita, a cikin ta muke bauta maka, a cikin ta muke biyayya gare ka. Ya Allah, a cikin ta dukiyoyin mu suke, a cikin ta iyalan mu suke, a cikin ta iyayen mu suke, a cikin ta ƴan uwan mu suke, a cikin ta muke da ƴan uwan mu musulmai. Ya Allah, ka zauna da ita lafiya. Najeriya tana cikin bala'i, Allah ka kawo ƙarshen wannan musiba. ‘Yan uwa masu albarka, Annabi ya ce wannan gida za a ba da shi ga wanda yake ciyar da mutane abinci, yana tausaya ma mayunwata, yana tausaya wa wanda bai da abin da zai ci. Mutum na uku da za a ba gidan, wa adamu siyam, mutumin da ke dawwama wajen yin azumi. Bayan Ramadana tana yin azumin mai Litini da wa Alhamis.
Ko kuma yana azumin uku a kowane wata, ayyamul bid, kwanukan hasken wata, 13, 14, 15. Tana azumin Ashura da me Tasu'a, tana azumin me kuma yawmu Arafa, ranan me Arfa. An gane karatun ai. Tana azumin Sha'ban, tsakiya, farko zuwa tsakiya. Tana azumin Dhulhijja, adamu siyam, ya dawwama da azumi. Annabi ya ce za a bashi wannan ɗakin. Mutum na ƙarshe, ‘yan uwa masu albarka, iyaye mata masu albarka, wa salla bil laili wan nasu niyam, mutumin da yake sallah da daddare a lokacin da gidansu kowa na bacci, shi ya miƙe tsarki ya alwala, ya koma ya fara gaya ma Allah, yana mabu Allah bauta, yana ganawa da Allah. Kun ji wayan da za a ba ɗakin mutum huɗu ne. Mutum na farko mai daɗaɗa magana, bai faɗin mummuna. Mutum na biyu mai ciyar da mutane abinci don ya san suna buƙata. Mutum na uku wanda ya dawwama wajen azumi don ya san Allah na san azumi. Mutum na huɗu mai qiyamul layl a lokacin da mutane mai suke bacci. In kina son ki samu wannan ɗakin, to ki lizimci wayannan maganganu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki lizimci wayannan ayyuka, zaki dace da wannan ɗakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl." Ka sani daga cikin abin da ke sama ma mumini daraja ya dinga qiyamul layl. Wa izzuhu, ɗaukakarsa, istighna'uhu 'anil nas, ya wadatu daga abin da ke hannun mutane, kada ya zama makwadaici, sai ya samu daraja a wurin Allah. Ɗan uwa masu albarka, za a sa su a cikin aljanna aminuna, suna cikin aminci, minal mauti wa ghairi, ba mutuwa, ba tsufa, babu ciwo, babu wahala. Wa fi qira'a al-ghurfa, wata qira'a sai ta zo da al-ghurfa bi ma'ana al-jam', al-ghurafa bi ma'ana al-jam', ma'ana jam'i kenan. Hadha idha hamalna al-amn fil akhirah, wannan idan mun ɗauki amincin da ake nufi aminuna a lahira kenan. Wa illa, in ko ba haka ba, faman amana, ai duk wanda ya imani da Allah, wa amila saliha, kuma ya aikata aiki na gari, falahum jaza'u dhi'fi, Allah zai ba su sakamako ninki, makhbu'un lahum, wanda za a ɓoye musu shi a lahira su gani. Thumma innahum, sannan su, fi amnin da'ima, za su rayu cikin aminci dawwamamme a duniya. Wa fi hifzillah, za su rayu suna samun kariya daga Allah. Al-mu'abbar anhu, wanda shine ake nufi da bil ghuraf, tamkar kana cikin ɗaki. Yanzu ko bala'i ake a waje, in ka shiga ɗaki ka kulle ba ka tsira ba? To su ma a duniya suna cikin aminci kamar a cikin ɗaki, a lahira kuma an aje musu lada mai girma a dalilin imani da Allah da suke cikin dukiya, imani da Allah game da tarbiyyar 'ya'yansu da sarrafa 'ya'yan wajen bin Allah da yi ma Allah da'a. Allah muke roƙo ya samu dace.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Ubangiji ta'ala ya ce, "Walladhina yas'auna fi ayatina mu'ajizin." Bayan ya faɗi masu imani masu aiki na gari, sai kuma ya faɗi kishiyansu. Da yawa wannan yana faruwa a Ƙur'ani. In aka kira masu imani, sai kuma a kira marasa imani. Haka ne ko? Eh, aka ji an ce innal ladina amanu wa amilus salihat, ka ji an ce innal ladina kafaru, kuma an faɗi wayannan, a faɗi wayannan. Allah ya ce mana inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba. Can gaba kuma sai ya ce innal lil muttaqina mafaza. Haka zaka ji ya faɗi masu imani, ya faɗi lalatattu. Walladhina yas'auna fi ayatina, lalle wayanda ke kai komo a cikin ayoyinmu, Alqur'an, wato Alqur'ani, bil ibtal, suna ƙoƙarin ɓata Qur'ani. Farko dai ɓata Qur'ani ta hanyar ƙaryata Qur'ani, kafirai kenan, ko kuma ɓata Qur'ani ta hanyar ƙarawa da ragi a cikinsa, kamar yadda aqida ce ta Shi'anci. Su da ma aqidar su su ƙara su rage a cikin Qur'ani. Shi'a saboda ba hankali gare ta ba, sun ce wai Alƙur'anin da ke hannun musulmi a yau wai ɗaya ne bisa uku na Ƙur'anin da Allah ya saukar. Sauran biyun wai Abubakar da Umar ne suka share suka ɓatar don ba sa so a karanta, wai saboda abin da ke cikin biyun tsine musu ne su biyu, shi yasa suka ciccire suka yi. Inna lillahi. To ina sauran biyun? Suka ce yana nan tafe a hannun Mahadi, yana nan a cikin rami ya ɓoye, zai zo nan gaba ya kawo musu. Wannan na hannunmu wai bai cika ba. Jama'a, bari muku tambaya, wace sura ce tafi yawa a Ƙur'ani? Ayoyinta 200 da nawa? 86. Ko?
Ko ba haka bane? To su yan Shi'a sun ce Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru, ita fa kowace tsawo, ta ma fa Bakara tsawo. Aka ce to me yasa muka ganta bata kai ta ba yanzu? Wai ai duk sauran ayoyin, Abubakar da Umar da suka ji an fara ce musu ulaika hum sharrul bariya, wai su ne mafi sharrin halitta, suka ji an ce ma Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini ulaika hum khairul bariya, su ne mafi alkhairin halitta, wai sai suka cire sauran, domin sun san za a ƙara ci gaba da faɗin aibin su ne, sai suka cire. Abubakar da Umar su cire ayoyi sama da nawa? Sama da nawa? Saboda Allah jama'a. Kuma sannan Allah ya ɓoye ma manzon Allah kenan da bai gaya mishi cewa Abubakar da Umar nan gaba za su lalace ba. Ya ɓoye mai kenan? Ko Allah ma bai san za su lalace ba ne? To na daga cikin kai komo cikin ayoyi ta hanyar ɓatunci abinda shi ake yi a yau, sun canza ayoyi har da tafsirin ayoyi da yawa. Aya tana cikin Qur'ani, Suratul Nahl, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah na umarni da adalci da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, yana umarni da a dinga taimakawa, ana kyauta da alkhairi da sadaka ga ƴan uwanka na dangi. Wa yanha anil fahsha, Allah yana hana alfahsha wal munkar, da abinki, wal baghi, da zalunci. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun, yana muku wa'azi ko kwa tunanu ku daina. Sai Shi'a suka ce wannan ayan fassaranta inna Allaha ya'muru bil adli, Allah na umarni a so Aliyu, wal ihsan a so Hassan, wa ita'i dhil qurba a so Husaini, wa yanha anil fahsha, ya hana a so Abubakar, shine al fahsha, wal munkar ya hana a so Umar, wal baghi ya hana a so Uthman. Ya'idukum, wa yana muku wa'azi, kar ku yadda ku so su. Kun ji fassaranta a wurinsu. In kuka kalla ku a matsayin ku na yan uwa masu hankali, masu tsabtatacciyar aqida da zuciya salimiya, ai yadda da wannan fassarar ma an kora wasu abubuwa muhimmai a cikin addini. Kenan Allah ya ce ai adalci, kaga nan su sun korawa ai ta zalunci kenan. Wa ita'i wal ihsan, Allah ya ce a dinga wa kyautatawa. Wani wuri ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul mai, wani wuri ya ce inna Allah ma alladhina taqaw. Kaga nan sun kore al ihsan. Ita'i dhil qurba sun ce ko kana da ƴan uwa kakka taimake su. Kun gane karatun ai. Waina al fahsha sun ce Abubakar shine al fahsha, munkar Umar, baghi kuma Uthman. Allah ka shiryar da su, mu kuma Allah ka tsare mu daga hadarin su, Allah ka tsare mana imanin mu. Ƴan uwa masu albarka, masu kaiwa da komowa cikin ayoyin Alkur'ani don batunci suna fassarar da ransu ke so, mu'ajizina lana, mu'ajizina lana muqaddirina ajzana, ma'ana suna ganin kamar sun gagare mu, inji Allah, shine muqaddirina ajzana, suna kaddara cewa sun gagare mu, wa annahum yafutunana, suna gani ai su za su iya kubucewa daga azaban mu. Allah ya ce ƙarya kake, kana rayuwa a duniya ta kace zaka tsira daga azabata, ƙarya kake, ban ga daman kama ka bane. Yanzu misali yan uwa, mai laifi zai laifi a ƙasar Najeriya, ana da jami'an tsaro na farin kaya, CIB, SSS, DSS, kasunan da yawa farin kaya. A nan kila ma akwai wata ba mu sani ba, malamin kila ma wata tana nan ba mu sani ba. Akwai mata, akwai maza, akwai masu sa hijabai har da niqabi, kuma DSS, SSS. Akwai namiji ya sa jallabiya, ya sa da'ira, SSS, DSS, farin kaya, ɗan leƙen asiri ne. Yau za a sami mai laifi a Najeriya, in suka ce ma shugaban ƙasa a ba mu kwana 2 za mu nemo shi, Allah za su nemo shi. Duk inda ya shiga sai ya fito. Jama'a, idan mutum zai iya nemo mutum duk inda ya ɓoye, Allah ne za ka ɓoyi masa bai ganka ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce suna gani sun fi ƙarfinmu ko suna abin da suka ga dama. To ula'ika, irin wayannan mutane, fil azabi, za su kasance a cikin azaba, muhdaruna, za a hallaro da su a zuba su cikin ta. Allah ka tsare mu. La yufariqunahu, ba za su taɓa rabuwa da azaba ba duniyan, anan duniya suna cikin azabar wahala, azabar talauci, azabar musiba. Ka kalla ka gani, tunda Shi'a ta ja daga da Allah, ta ce za ta yi faɗa da Allah, ta ja daga da manzon Allah, Ta ja daga da sahabban manzon Allah, ta ja daga da Qur'anin Allah, ta ja daga da mutanen kirki. Haka ne ko ba haka ba? Ka kalla, ka kalli dan Shi'a, zaka ga ba wanda wahala ta fi mai yawa irin shi. Sun fi kowa zama cikin wahala. So da ka'ida shine, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kace zaka yi fada da Allah, Allah ya baka, wallahi tallahi ba zai baka ba, sai ka sha wuya. Ka kalle su ka gani, ka kalli matayen su ka gani, ka kalle su. Ba komai ya kawo talaucin ba da wahala irin nasu, saboda su sun bar Allah ne, sun bar Allah. Shi yasa Allah zai ɗanɗana musu wahala. Duniyan, tun a duniya za a wahalar da wanda ya ce zai faɗa da Allah, wa ukhra, haka kuma azabar lahira tana jiran shi. Allah ta'ala ka tsare mu.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ubangiji ta'ala ya ce, qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wannan aya tamu tana da dogon sako, matakai guda uku, wanda ya kamata mu kwana a kai, mu tashi gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
To sai haƙuri, tambayoyin ba za su wuce guda biyu ba, sai dai sauran za a iya jin su ko da ba yau ba insha Allah. Wannan mai tambayan tana cewa wai mai hukuncin mai al'ada ta shiga masallaci?
Mai al'ada ba ta shiga masallaci ta zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Hadithi ya tabbata ingantacce, Annabi sallallahu alaihi yakan aiki Aisha cikin masallaci ta ɗauko mai abu, amma ba ta zauna ba. Saboda mai al'ada sai ta yi haƙurin zama a haraba har Allah ta'ala ya yi mata abin da mai ya same ta, domin shi ma wannan zaman da take na al'adan ibada ne. Wa ya ɗora mata? Saboda Allah ne ya ɗora mata, shi ma ibada take yi. Sai ta yi haƙuri da wannan ibadan, Allah ya ba da lada.
Wannan ta ce a tafsirin da aka yi jiya, malam ya yi bayanin wasu siffofin mata guda huɗu, amma ya manta yi bayanin guda ɗaya, shine alshaddada.
Ta tuna min na hudun, na biyar ɗin ne ko? Ta Allah ya saka da alkhairi. Ya sunanta, ya ta ce? Mun ce akwai almannana, akwai albarraqa, akwai alshaddaqa, sai kuma mene? Sewa hannana, sewa ne? Sai ashaddada. To ita me sunanta, ya fasaranta yake? Na ce me fasaranta? Kun yi shiru. Ina so mai rubutun ta ƙara dubowa, ba shaddada ba ne a ciki. A'a, hudun muka ambata, ba mu ambaci ɗaya ba. Ɗayan ta kawo mana ne a matsayin cikon. To ta koma ta duba, ba shaddada ba ne. Eh, ta ƙara dubawa da kyau, insha Allah ta'ala za ta gani. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, kuskuren mu Allah ya fi mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Masu turawa suna son audio a cikin WhatsApp, ana so su dinga rubuta sunan majalisi. Karka ce assalamu alaikum kawai. Assalamu alaikum daga majalisin Anas bin Malik na tafsiri. Shi ya san daga ina ne, ta nan zai tura maka. Sauran kai sallama, shi wanda suke turo mai ya tura musu abubuwa suna da yawa. So akwai nan, akwai wani wuri, ba nan kaɗai yake ma aiki ba. An jima da yamma zai je wani majalisin zai, da daddare ma yana yi.
Kun gane saƙon? So wuraren da yake suna da yawa. A dinga ce assalamu alaikum daga majalisin kaza, sai a gane. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.